To yana ɗaya daga cikin nau'uka na mutunta yaro shine a mallaka masa wani abu ya zamanto nashi ne.
Na'am.
Kuma ya gane cewa wani ma yana da nashi. Yayin da ka mallaka ma yaro wani abu cewa wannan naka ne, to zai fahimci cewa a to kowa ma yana da nashi, kuma zai fahimci cewa yadda yake son nashi wasu ma suna son nasu. Na haka yana ɗaya daga cikin nau'uka na mutunta yaro shine a mallaka masa wani abu, a ce wannan naka ne. Yana daga cikin tarbiyya.
Na'am.
Sannan kuma a nemi ya kiyaye shi. Yanzu misali, yaron da zai cire kaya ya bar shi a inda ya cire, ya taka shi ya wuce, to ya kamata iyaye su kira shi su zaunar da shi, wannan kayan naka ne, ka saka su a jikinka, wannan ya san darajar jikinsa, ya san lafiyar jikinsa. To kuma gashi ka zo ka taka da takalmi da kake shiga ban ɗaki, kake fita waje da shi, ka ɗauko datti kowane iri, kuma ka zo ka taka rigarka mai daraja wadda take taka ce.
Ya salam.
Sanin wannan ƙima na abin da yake nashi, da koya masa kiyaye shi, da nuna masa mallakarsa ne, zai bashi wani abu na ƙarfin gwiwa da cewa an cike masa wani gibi a cikin zuciyarsa. Zai ji cewa yanzu shi ma yana da wani abu da zai yi tunƙaho da shi akan matsayin nasa ne. Sannan kuma a ta nan ne za a bashi kulawa ko tarbiyyar ya iya tattalin wani abu wanda ko da ya girma zai iya tattali, zai iya kula da shi. Sannan ta nan ne za a iya koya masa ya iya zamantowa mai kyauta da kyautatawa ga wani ko da abin da yake nasa ne. Cewa nashi ne baya nufin kuma ba wani wanda zai yi amfani da shi. Ta haka ne za a iya koya masa ya iya kyautatawa ga wani, ya iya ba wani, ya iya haƙuri ko da abin da yake nasa ne. Sannan ta haka ne zai iya samun gamsuwa cewa yana da nashi. So ba zai yi ƙwace a wurin wanda ya fi ƙarfi ba, ko ba zai yi kwaɗayi na wuce iyaka ba akan abin da ba nasa ba. Shi yasa mallaka wa yaro wani abu mutunta shi ne. Kuma yana daga cikin nau'uka da ban faɗa ba na cewa wannan abu nashi ne, kuma a mallaka masa, a kuma koya masa yadda zai tattalinsa da kula da shi da girmama wannan abun. Sannan kuma a bashi, a koya masa yadda kuma zai iya ba wa wani ya iya amfana da shi, ko kuma kyauta ma duk da nashi ne. Duk yana cikin tarbiyya. Sannan a koya masa kuma ya iya haƙuri domin ya mallaki nashi, komai ƙanƙantarsa nashin ya fi akan wanda yake babba wanda ba nashi ba.
Ƙwarai. To Allah Ubangiji saka da alheri.
Leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.